Ai jan hankali ne, ba wai sun nuna muku kafa ta kuje gun malami ba. Dan an nuna yana ci, daga ƙarshe ku duba abin da yake faruwa. Wata daga ƙarshe ma mutuwa za ta yi. Wata daga ƙarshe ta haukace. Wata daga ƙarshe da ga dukiyar, ga 'ya'yan, ga komai ta samu, amma me, daga ƙarshe ba lafiya. Sabida mugayen ayyukan da ke wai mace akan mijinta, akan mijinta ta je ta gurin boka i bata wasu tarkacen banza da na wofi don ta mallake mijinta, ta zo ta binne a ƙasa. Tsabar rashin imani. Kuma ai magana ki ce kina son mijinki, ƙarya kike, wallahi ba kya son shi. Don duk macen da take son mijinta ba za ta so ta jefa rayuwarta a hatsari ba, balle tasa. Kin jefa rayuwarsa ne fa a hatsari, kin masa takunkumi. Shi ne a sama da ke, amma sai kin koma ke ce a sama da shi. In kin koma ke ce a sama da shi, sai kin koma ke ce a sama da iyayensa. Dalilin me? Dan duniya, duniya da kayan cikinta barinta fa za mu yi. Dole dai can ɗin dai da muke ta wannan firiritar, muke taka ƙasa ɗaya bayan ɗaya, muna iya yi da yanga. Dole cikinta za mu koma. Sabida haka ya ke ‘yar uwata mace, if har dan mijinki zai miki kishiya za ki je gun malami, zauna a gida ki yi addu'a. If har dangin mijinki ba sa son ki, zauna ki yi addu'a. Addu'a makamin mumini ce. Sannan idan kina tunanin mijinki baya son ki, ki zauna ki yi addu'a. Sannan still ki duba, in dai har mijinki baya son ki, ba zai taɓa auro ki ba in baya son ki. Akwai abin da kike masa da isa hankalinsa ya juya daga kanki. In kuma kina tunanin asiri wata ta masa ko aka masa, sai ke kuma ki yi addu'a, ba wai ke ma ki bi hanyar bin malamai ba. Sannan idan akan saurayin aminiyarki ne ko saurayin ko mijin ƙawarki, kamata i ki zauna ki yi addu'an Allah i baki wanda i fi shi. Dan an ce in mun ga abin da muke so yayi mana kyau, to kan mu roƙi irinsa, mu roƙi wanda i fi sa. Sai Allah i zaɓa mana daidai mu. Amma ban mu ganewa, kawai sai dai mu ta cewa dole a babban mu da kitson wance, ban mu da gashin wance, mu ce sai mun yi kitson wance. Ai kuma kun san abin ba zai taɓa yiwuwa ba. So don girman Allah ku bar bin boka ko malam. Kwata-kwata ba su da wani alfanu. Inda za ku gane ba su da wani alfanu shine ba za su taɓa hana ka mutuwa ba. Ƙarya suke su ce sun ƙara maka time ɗin mutuwarka. Boka ko malami ba, ƙarya ike, bai isa ba. Sannan boka ko malam ba zai taɓa baka arzikin da Allah i ba shi ne naka ba, bai isa ba. Sannan ko boka ko malam bai isa ya baka ɗa ba. Allah kaɗai zai baka. Sannan boka ko malam dukkansu halittu ne fa ɗaya-ɗaya kamar yadda mu ma muke mutane. Kawai su dai Allah ya ba su sani ne da baiwa, maimakon su yi amfani da shi ta hanya mai kyau da inganci, sai su yi amfani da shi ta wani ɓangaren, ta ɓangaren da za a ɓatar da al'umma. To ku kuma sai ku nuna cewar ku fa da Annabi ya zo, ya zo muku da makamai sosai na addinin Musulunci. Bai zo mana da na kafirci ba. Bai zo mana da cewar mu bi boka ko malam ba. Sihiri gaskiya ne, eh tabbas sihiri gaskiya ne, amma sai ka nemi makamin karya shi, ba a ce ka je ka yi ba. Dan duk macen da take zuwa gun boka ko malami, wallahi tausayinta nake ji. Sabida at long last, idan kin yi ne don dangin mijinki, wata za ta zo fa ta karya. In ma wata bata zo ta karya ba, a hankali a hankali abin raguwa yake yi. Ba kullum ne kike da arzikin da zaki je ki zube wa boka ko malami ba. Wai sai ka ga mace ta ɗauki kuɗi, har kuɗi ta ɗauki 100,000, 200,000, wata har miliyan 1 tana ba wa boka ko malami. Idan da gasken za su iya biya miki buƙata, ba sai kin ba da kuɗi ba. Su biya miki tsakani da Allah. Amma ba za fa a yi ba. Sai kin ba da wani kuɗi, kimanin wasu kuɗaɗe, sannan za a yi miki abin da kike so. Da wa'innan kimanin kuɗaɗen, in ma mijinki ne baya son ki ko dangin mijinki ne ba sa son ki, gwara ki je ki haɗa kan kuɗaɗen nan, in sun kai ma miliyan 1, kina kasuwanci hajiya ta, zai rage miki zafi. Amma ba za ki ba, kin fi gane ki kai wa ƙaton banza ƙaton wofi ya cinye miki kuɗi. Aikin banza. Wallahi aikin banza ne. Sabida abin da na san cewar zai karye, ban ga amfanin yinsa ba. Kuma kun sani, kun ma fi ni sani. Amma kwata-kwata sai in rasa ina ƙwaƙwalwar Musulmai take tafiya, har sai sun bi boka ko malami. Wasu na san eh ƙaddara ce, wasu kuma su suka jefa kansu. Amma sai ku guji muguwar ƙaddara, sai ku yi ta addu'an Allah Ubangiji ya rufa muku asiri, ya cire wannan muguwar ƙaddara a rayuwarku. Amma in ba haka ba, gaskiya mata da matsala. Da matsala, wani sai ki ga ma kin masa don kar ya je ya yi auren, amma at long last zai je iyo auren. Wani sai ki ga kin masa eh ya ci shi ba zai yi auren ba, amma ki tabbatar in ke kaɗai ce yana da 'yan mata uku a waje, kun zama ku huɗu. Maybe ma wacce ike harƙalla da ita a waje ta fi ki taste, ta fi ki komai. Baki zauna kin gyara jikinki ba, baki zauna kin gyara gidanki ba, baki zauna kin yi komai ba. Amma kin kwashi wannan kuɗi kin je kin kai wa boka ko malam. Wannan matar mai kuɗi kenan. Ina ga matar talaka mai ƙulla daddawa da barkono ko magi. Ta zauna sai ta haɗa 'yan 10,000 ta ko 15 da ya kamata ta je ta buga wankanta da su. Miji ya gani ya ji daɗi. A'a, an ɗauka yi an kai wa boka ko malam. Ta ya za a yi ya taɓa son ki? Kullum a ƙazance kike. Kullum ba tsafta. A'a, me yake damun ku ne matan Hausawa? Kullum baki da tsafta, kullum a ƙazance kike. Amma za ki ɗauki kuɗi ki kai wa malami. Matar Bahaushe ne za ka ganta a gida. Gaba ɗayanta ma sai a hankali, ka rasa ma wai wace ce matar, ka rasa ma wai wace ce 'yar aiki, ka rasa ma wai wace ce ƙanwa. Za ka zo ka tadda matarka kamar tsohuwar mahaukaciya a zaune. Ba gyara ba komai. Wata ma in ka bibiya naitinta tun na jiya da ta kwanta da shi. Ta tashi da shi da asuba, mijin ya fita, ta mai breakfast da wannan tsatsaman kayan, ya fita i dawo. Maybe da shi zai zo ya tadda ita, kawai zani za ta ɗan ɗora a kai shi kenan. Ba kwalliya ba wani abu. Sannan ba za ki ce mijinki ba zai hango ta waje ba? Hayya, kin yi ƙarya wallahi. Tuni zai hango ta waje. Ke kanki yanzu da mijinki zai zo yana miki tsami yau, gobe yana miki tsami, ya ƙi ya gyara kuma yana da halin gyara. Da kin je gidan ƙawarki kin ga mijinta na ƙanshi, dole ki ƙyasa ai, in ƙaramar zuciya gare ki. Amma kuma ba za mu zauna mu gyara ba, ba ma son abu kuma wai mu ba za mu tsaya mu gyara da kanmu ba, sai dai wani ya gyara mana. Hakan ba riba ba ne ba. Ya kamata mu gyara don Allah. Ya kamata mu gyara mu kiyaye. Ba abin da boka ko malam zai ƙara mana, kuma ba abin da boka ko malam zai rage mana. Yau dan kin sa an kashe wata ko an haukata wata, ke za ki so a haukata ki ne? Ba za ki so a haukata ki ba, so ki so wa kanki abin da za ki so wa ɗan uwanki. Haka addini ya koyar da mu. Yau za ki je, don kawai za a miki wani mugun asirin, ki ce wai za ki je ki ɗauko jariri. Jaririn ma ɗanyen haihuwa, za ki yi ƙaryan tafiya asibiti da sassafe. Za ki iya kwana 2 kina cikin asibitin nan kawai don a samu ɗanyen haihuwan jariri ki ɗauke wa mai ita shi. Kina tunanin Allah zai bar ki da wannan haƙƙin ne? A'a, kin yi kuskure. Ke in naki ne kika haife shi a wannan time ɗin a ce wata ta ɗauke miki shi, za ki so? Ba za ki so ba. Sannan su ma ga matan da ba sa bin bokayen ko malamai, ya kamata ku kula. Yau idan ƙawarki ta cika zuwan miki gida, ita ce ta zo gidanki ƙarfe 7. Me take yi da ba za ta zauna a gida ta bari sai irin 12n nan mijinki ya fita ba? Ta zo miki gida ƙarfe 7, me ya kawo ta gidanki? Ki kiyaye. Ta zo miki gida ƙarfe 12 in Asabar da Lahadi ne mijinki yana gida, me ta zo yi ranar da ya kamata ku huta? Ta zo miki gida da misalin ƙarfe 4 na yamma, tana gidan har sai mijinki ya dawo, me ta zo yi? Sannan wai da lafiyarki da komai naki da ƙarfin jikinki, ki zauna wai ƙawarki ce za ta zo ta shiga kicin ta miki girki, girkin da za ki ba mijinki. Abin nan ya yi making sense? Bai yi ba. Ba don komai ba sai don me? A wannan zuwa girkin ko zuwa gida za ta iya sako kwalli, turare ko kuma wani ɗan barbaɗanta ta barbaɗa mai abinci ko drink. Ki zo kina cewa ai ƙawarki ta yaudare ki ta waye, ke kika fara ba ta ƙofa. Wata ma za ka gan daga ta zo kawai ba za ta zauna a falo ba, ba za ta zauna a veranda ba, ba za ta zauna a tsakar gida ba. Just kawai tana heading toward their bedroom.
Me i zafi gemu ya kama da wuta.